Daidai wannan lokaci na kaddamar da wannan makaranta da waɗannan gidaje na malamai, muna roƙon Allah ya sanya alkhairi, Allah kuma ya ƙara wa wannan makaranta albarka. Shugabanni da jagorori da suka jagoranci waɗannan ayyuka har zuwa wannan lokaci, Allah ya saka muku da alkhairi, Allah ya ƙara ma rayuwarku da zuriyarku albarka. Abinda aka ce na ja hankali zuwa gare shi a cikin waɗannan mintuna shine kiran masu wadata, masu hali, mawadata da su shiga cikin hidimar aikin wannan da'awa. Doktor ya gabatar da bayani game da muhimmancin karatu ga su sabbin musulunta. Farfeso ya gabatar da bayani akan kiran mutane waɗanda ba musulmai ba zuwa ga musulunci. Wannan aiki ne da yake da nauyi, sannan kuma ba zai gudana yadda ya kamata ba, dole sai an sa dukiya a cikin wannan hidima. Muna kira ga masu hali da mawadata da ku shiga cikin hidimar kiran mutane zuwa ga Allah. Waɗannan bayin Allah da suka sadaukar da lokacinsu da dukkan al'amuran rayuwarsu domin kiran waɗannan bayin Allah zuwa ga addinin Allah, to fa wannan aiki ba zai gudana ba, dole sai kun shiga ciki. Wadda bayi tare da al'amarin ba zai iya fahimtar yadda al'amarin yake ba. Sau da yawa idan waɗansu suka ga yadda waɗanda ba musulmai ba suke shiga lunguna da saƙo suna farautar mutanen ƙauyuka da waɗanda ba su fahimci addini ba, su kira su zuwa ga addininsu, wani sai ya tura maka kilif ɗin ma ya ce, "Malam, ga nan aikin ku." Shi ya ɗauka aikin kawai su waɗancan da suke yi, ka binciki hidimar da suke yi ma abin. Yanzu ake faɗa mutum ɗaya ne ya zama Kiristan, wadda ba ma musulmi ba ne ya ridda, wadda yana bin addinin gargajiya ne ya zama Kiristan, aka gina mai coci shi kaɗansa, aka shiga cikin hidimar, aka gina mai gida shi kaɗansa. Yanzu nan ɗaruruwan mutanen da suka musulunta a wannan wajen, ka dubi kai kawo da ake yi wajen karatunsu, wajen rayuwarsu da hidimominsu. Yanzu ake magana ba makarantar boko, babu ta islamiyya, daga wancan ƙauye zuwa wancan ƙauye zuwa wancan ƙauye. Ka kalli yadda ake shigo wannan wajen, a wuce wannan rafin ko a wuce wannan kogin, a tsallake wannan a mashina da dukkan irin waɗannan. To kowa akwai irin gudumawar da zai bayar. Mafi tsadar hidimar da za ka yi wa addini da dukiyarka shine kiran mutane zuwa ga addinin Allah. Mafi tsadar abin da za ka sa dukiyarka a kai game da hidimar addini shine ka sa dukiyarka cikin kiran mutane zuwa ga addinin Allah. Duk wani aiki, idan an ce da'awa, yadda Dr. Usman yanzu ya gabatar, in an ce da'awa, lamba ɗaya a harkar da'awa shine a shigo cikin musulunci. Duk abin da za a yi ma wani da sunan da'awa, to fa sai ya shigo musuluncin tukunna abin ya fara. Annabi sallallahu alaihi wa alihi wa sallam yake cewa, "Man jahaza ghaziyan fi sabilillah faqad gaza." Annabi ya ce wanda ya shirya ma mayaƙi wadda zai fita yaƙi, abin hawa ne, guziri ne, shirin tafiya ne a tafarkin Allah, Annabi ya ce ya yi yaƙi. Yaƙi fa, iyakar abin da ake cimma zuwa ga yaƙi shine domin tabbatar da musulunci da kuma kiran mutane zuwa ga musulunci. To amma ko yaƙi kafin a yi shi sai an kira mutane zuwa ga musulunci kafin a kai matakin da za a ce za a yi yaƙi. Ashe kenan kiran shine abu na farko. To dole waɗannan ayyuka, ayyuka ne da 'yan uwa masu hali, masu wadata, hatta malamai masu hannu da shuni, su ma ba za su tsaya kawai akan wa'azi da kuma kiran ba.
Duk wanda yake da hali da wadata, wallahi ya shiga cikin irin waɗannan hidimomi, shine mafi tsadar abin da zai yi da dukiyarsa kuma ya more shi bayan ya mutu. Lungunan nan duka idan ka shiga, wurare ne ba ma Kiristanci waɗansu suke yi ba, gargajiyan dai gargajiyan ita ce ake yi. Ga su kuma kusa da al'ummar musulmai. Dukkan waɗannan ɗawainiya, ana bukatan motoci na wannan aikin, ana bukatan mashina na wannan aikin, ana bukatan ɗaukan nauyin waɗanda za su dinga shiga lunguna domin isar da wannan saƙon. Yanzu abin da Malam Isaac yake faɗa, waɗanda fa za a ajiye domin karantas da waɗanda suka musulunta, 10,000 za a ba wa mutum a wata. 10,000. 10,000 za a ba mutum a wata, ya zo ya zauna a cikin waɗanda suka musulunta. Kai kuma kana da dukiyar da ba shi ba, da shi da waɗanda suka musuluntan duka za ka iya ɗaukar nauyinsu, a karantar da su, ka gina musu makaranta, a gina musu masallaci, a ɗauki nauyin karatunsu, littattafansu, a ɗauki nauyin malamansu. Duk wannan za ka gane ribarsa ne bayan ka mutu. Wadda kuma bai yi ba, to shi ma zai yi da na sanin bai yi ba. Amma in dai ana maganan a taimaki addinin Allah, a taimaki Allah shine taimakon addinin Allah. In dai ana maganar a sa dukiya wajen taimakon addini, to ba abin da za ka sa dukiyarka mafi tsada kamar hidimar a kira wadda ba musulmi ba ya zo ya musulunta, kamar a kira wadda ba musulmi ba ya zo ya musulunta, a kira wadda ba musulmi ba ya zo ya karɓi kalmar shahada. Amma dai tsakani da Allah, wannan hidiman dole masu dukiya sai kun shiga cikin hidimar waɗannan bayin Allah masu da'awa, sai kun shiga cikin hidimominsu. Wani malamin makaranta ne, wani ƙaramin ma'aikaci ne, wani kowa a hakan yake squeezing, ya sake wannan, ya rage wannan. Yanzu mun zo, waɗansu a nan da su kwana, suna da iyalansu. Saboda haka wannan aiki, aiki ne, aiki ne gagarumi. Yanzu abin da shugaba yake gaya mu, duka yankin gaba ɗaya ba su da asibiti, ba su da asibiti. Nawa ne za ka cire a dukiyarka ka gina musu wannan dai shaka tafi, wadda marar lafiya zai zo a duba shi, a duba shi, a bashi magani ko a mishi a gwaje-gwajen da za a mishi, ya koma gidansa? To mu ji tsoron Allah, mu ji tsoron Allah, mu ji tsoron Allah. Wannan hidiman al'umma a shigo cikinta. Bai kuma tsaya akan sai masu kuɗi kawai ba, amma dai kowa ya yi iya ƙoƙarinsa wajen matsawa da wannan addinin daga wannan waje zuwa wannan waje. Inda aka saukar da musuluncin, tsakaninka da shi ai dubban dubban kilometers ne. Kawai ka tashi ne ka gan shi a garinka. To kai wani aiki kai, kai kuma daga garinkan ya matsa zuwa wani waje? To wannan harka ta da'awa da yadda abubuwan suke gudana, dole ne waɗanda suke da wadata, waɗanda suke da hannu da shuni, wallahi sai kun shigo cikin wannan hidimar. Su waɗanda kuke ganin kamar hidimar da suke yi ɗin akwai sakaci, wallahi ba ƙaramar dukiya suke kashewa wajen ganin sun tallata addininsu ko sun kira mutane zuwa ga addininsu ba. Saboda haka mu haɗa hannu, mu haɗa ƙarfi da ƙarfe domin irin waɗannan ayyukan alkhairi. Alhamdulillah, yanzu ka duba wannan makaranta da aka gina da gidan malamai, ko a cikin ƙwaryar birni aka gina, yayi malami zai zauna, an taimake shi ya samu abin da zai yi sana'a. Yanzu wadda zai riƙe makarantar tela ne, ga gida an gina zai zauna, sana'arsa na tela an ba shi keken ɗinki, kaga karatu zai yiwu, kula da makaranta zai yiwu. Saboda haka waɗanda suka tsaya wajen waɗannan ayyuka na alkhairi, Allah ya saka musu da alkhairi. Wannan bawan Allah AYM Shafa, shi ma da ya shiga cikin wannan hidima, muna roƙon Allah ya ƙara ma rayuwarsa da zuriyarsa albarka, dukiyarsa Allah ya ƙara mata albarka, Allah ya taimake shi, Allah ya ƙarfafe shi, Allah kuma ya saka mishi da gidan aljanna. Wani bawan Allah game da masallacin nan, shi ma da ya ga masallacin, bai taɓa zuwa ba, da ya ga masallacin sai ya ce a mishi estimate, wannan masallacin nawa zai ci a gina shi tun daga farkonsa har ƙarshensa. Aka yi estimate, aka nuna mishi ga miliyoyin kuɗin da masallacin zai ci. To yanzu dai kuɗin aikin masallacin Tun daga foundation ɗinsa har fenti yana asusun kwamitin da'awa. Saboda haka yanzu kaga saura kawai aiki. Wannan shine kadai wallahi ribar dukiya. Wannan shine ribar dukiya. Wataƙila har ya bar duniya ba zai sallah a masallacin ba, amma dai ya samar, an samar da makaranta, an samar da gidan malamai, an samar da masallaci. To duk fa yankin gaba ɗaya abin da yake buƙata kenan. Wannan kuma ɓangare ɗaya ne daga cikin waɗannan ɓangarori da ake bukatan wannan. Saboda haka idan kai ba za ka iya tashi ka je ba, kai ba za ka iya tsayuwa ka yi aikin ba, to ka sa dukiyarka domin a yi. Amma ka ɗauka cewa kana cikin gari kana zaune, sai ka ga waɗanda ba musulmai ba sun fita, sannan ka ce malamai ga aikin ku nan, to ka san malaman fa ba a haka kawai za su yi aikin ba. Saboda haka akwai buƙatar sai kun shiga cikin hidimar kafin abun ya yiwu. Muna roƙon Allah ya saka ma kowa da alkhairi. Waɗanda suka gudanar da jagorancin wannan aiki, muna roƙon Allah ya saka muku da alkhairi. Duka waɗanda aka haɗu a cikin wannan hidima, Allah ya sa makomar mu baki ɗaya ya zama gidan aljanna. Ga nan sarkin unguwan Baraya, shi ma muna tare da shi, kuma insha Allah ya ce mana kafin mu tafi zai ba mu rana da za mu zo domin karɓar kalmarsa. Allah ya tabbatar da zuciyarsa akan haka. Kuma dama dattawa magana ɗaya suke. Wannan shine abin da muka duk lokacin da aka zo, in ba da su yi ba, yana daga cikin al'adar su mutanen nan, in ba da su karɓa ba, da su ba da su karɓa ba. Amma in sun ce kuma da su karɓa, to insha Allah da su karɓa. So muna roƙon Allah ya tabbatar da waɗannan alkhairai a cikin zukatanmu. Allah kuma ya buɗi kirazan dukkan mutanenmu zuwa ga karɓar musulunci. So akwai buƙatar da ya taimaka ma al'ummar waɗannan wurare da asibitoci, ayyuka dai na alkhairi ga sunan birjik, sai wanda ya zo tukunna zai ga yadda wajen yake da kuma yadda rayuwar wajen yake. Muna roƙon Allah ya saka ma kowa da alkhairi. Fa subhanaka Allahumma wa bihamdika, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilayk. Yawwa.